Assalamu alaikum Yarima Azad kashi na 19. Masarauta ta cika fal domin ɗaurin auren Yarima Azad, shi kaɗai ake jira, sai gashi ya fito cikin shiga ta alfarma kamar shi ne Sarki Mahir. Sai baza ƙanshi kawai yake. Faɗa muku irin kyawun da Azad ya yi ɓata lokaci ne, saboda kun san Azad kyakkyawa ne ajin farko, ta ko'ina ya haɗu. Bayan an kammala ɗaurin auren, Azad ya shiga ɓangarensa shi da abokansa domin ganin Azara. Ko da suka shiga, mai kwalliya har ta gama, Azara na ciki tana saka kaya. Wata arniyar riga ce irin ta Indiyawa ta saka, pink colour da ratsin kofi, sai sarƙa da abin hannu da na kai. Sai takalma masu masifar tsada da kyau, sak ta fito ba Indiya. Sai zuba ƙanshi take, haka wasu bayi suka rako ta suna riƙe da ƙasar rigarta da ke ja a ƙasa. "Wow, so cute," shine abin da Azad ya ji abokansa na faɗi. Jiwa ya yi don ya ga abin da ya tafi da imaninsu haka. Sandarewa ya yi shi ma kamar sagaɓu abin, saboda ya san Azara na da kyau, amma bai zata kyawunta ya kai haka ba. Kama take yi masa da Priyanka Chopra. Sarkan ne da Jawad ɗan sarkin Makka suka haɗa baki wurin faɗin, "My man, ka iya zaɓe fa, ina ka samo wannan? Mu ma a samo mana." Jawad ya ce, "Ni ko ba musulma ba ce irina ina so. Idan kuma tana da ƙanwa ina ciki." Azad ko kula su bai ba, sai zuba suke. Sai da Azara ta ƙaraso kana ya kama hannunta suka zauna saman wata haɗaɗɗiyar kujera. Saboda ya sa an kawo sababbin kayan ɗaki da komai da komai daga kamfaninsa da ke ƙasar Dubai. Cameraman ne ya shiga haske su da hotuna shi da Azara. Kana ya yi ma Azad shi da friends ɗinsa. Bayan an kammala suka fita don shirin zuwa wurin party da Jawad ya shirya ma Azad. Jawad na matuƙar son Azad duk da ba musulmi na ba, amma ya san wata rana Azad zai karɓi musulunci don ya ga addini na burge Azad. Kawai dai akwai dalilin da ya sa bai karɓa ba har yanzu, amma yana ji a jikinsa nan kusa zai zama musulmi. Ƙarfe 9 aka shirya zuwa wurin party. Mai kwalliya ta koma haske Azara har ta fi ɗazun haɗuwa. Wata doguwar riga ce ta koma sakawa, sai dai wannan bata da hannu, red colour, ta kama jikinta sosai, kuma gaban rigar tsage yake daga saman gwiwarta har ƙasa. Gashin kanta ya sha gyara sai sheƙi yake, rabin gashin tsakiyar bayanta, rabi kuma gefen face ɗinta. Sai takalma masu masifar kyau da tsini, black da purse ita ma black, sarƙa da 'yan kunne fashion na zinari. Faɗa muku irin kyan da Azara ta yi ɓata lokaci ne. Azad ne ya shigo ya ja hannunta suka fita. Wannan karan har da Hibba ta sha ado sai da sosai da ita aka tafi. Mota ta fi 50 da aka jera zuwa party. An yi komai cikin nutsuwa da wayewa irin ta 'yan boko da kuɗi da sarauta suka zauna ma. Ba su baro wurin ba sai ƙarfe 2 na dare. Suna dawowa Hibba ta sa Azara ta yi wanka ta shirya cikin manyan kaya na sarauta, saboda yanzu Azad zai zo su je fada wurin Sarki Mahir. Bata jima da shiryawa ba sai ga Azad shi ma ya yi irin shigarta. Kana suka fito, Hibba na bayan su tare da jakadiya har cikin fada. Nan masu hotuna suka shiga haske su da hotuna da bidiyo. Gaisuwar girmamawa suka yi ma sarki kafin suka juya wurin Sarauniya Malaifa. Ita ma suka gaida ta.